Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki sai kika fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin masa magana ta WhatsApp ma baya sauraron ki. Ke kuma kina son sa, kin kamu da sonsa. To in har kina so saurayin nan naki ki mallake shi, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, in har kina so ki karkato da hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. In dai har kin yi amfani da wannan sirrin mallakar, to za ki mallake saurayin naki, za ki janyo hankalinsa kanki in sha Allahu ta'ala. 'Yan mata, 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. In dai budurwa ce ke, kina da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki har ga Allah kina son saurayin nan naki, son aure, aurensa zaki, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya son ki, yana nuna miki bai damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Da za ki kira shi a waya ma sai ya ƙi ɗauka, ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma sai ya ƙi kula ki. Ke kuma kin kamu da sonsa kin rasa yanda za ki. To in har kina so saurayin nan naki ya so ki, in har kina so ya ƙaunace ki, in har kina so hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki, za ki janyo hankalinsa kanki in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar saurayi. In dai kina da saurayi, saurayinki yana ba ki ciwon kai, yana jajja miki aji, yana nuna miki bai damu da ke ba, ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki, za ki mallake shi. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa zai dawo kanki, ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Ko kuma idan ke budurwa ce, kina soyayya da saurayinki lafiya lafiya, amma kuma kin yi, kin yi saurayin naki ya turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana yaƙi, to ki amfani da wannan sirrin, shi da kansa zai turo, ba ma sai kin ce mar ya turo ba in sha Allahu ta'ala. In dai kina da saurayi kuna yin soyayya lafiya lafiya, amma kin bi shi, kin bi shi, kin yi, kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ta aure yaƙi, to ki wannan sirrin da sunan saurayin naki, shi da kansa zai turo iyayen nasa wajen iyayen naki a yi maganar in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan mace budurwa kina so za ki domin kiga kin mallaki saurayinki, to da farko dai za ki tanadi tawada, za ki tanadi farar takarda. Sannan idan kika tanade su sai ki tafi jeji. Idan kin je jejin nan za ki ciro itacen lalle ne. Yauwa, za ki ciro itacen lalle. Yauwa, da kin ciro shi kina dawowa yana ɗanyen nan nasa sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan a jikin takardar, ke ma haka za ki a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba, to za ki saka ke sunanki a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa.
Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kika yi alwalan nan, to sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi, sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kika ɗaura, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin mace Nasarullah da niyyar Allah saurayina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka karkato da hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata. Allah ka sa saurayin nan nawa ya so ni." In kuma so kike turo iyayensa wajen iyayenki a magana na aure, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, ka ba wa wane ikon turo iyayensa wajen iyayena a maganar aure." To kullum za ki wuridin mace Nasarullah ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ci kuma wannan layar sai ki je jikin randa ta ƙasa ki tone rami sai ki binne ta. To in dai kin yi wannan sirri yanda muka faɗa miki, za ki ga yanda saurayinki zai ja ki a jiki, za ki ga yanda zai nuna miki soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala.